Ana ci gaba da ƙulla makirci a ƙasar Benin. A jiya shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya gana da sojojin da Bola Ahmed Tinubu ya turo zuwa ƙasar ta Benin. A shekaran jiya mun kawo muku cikakken bidiyon cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewa 'yan majalisar Najeriya domin tura ƙarin sojoji zuwa ƙasar ta Benin. To a jiya dai waɗannan sojojin sun iso, ga manya-manya daga cikinsu sun gana da Patrice Talon, inda suka yi tattaunawa a ranar. Bayan kammala wannan ganawa ta sirri, shugaban Garde Républicaine na ƙasar Benin ya fito ya sharara ma 'yan ƙasar Benin ƙin ƙarya, inda ya fito yake cewa ya yaba ma dakarun sojojin ƙasar Benin inda suka yi yunƙurin daƙile wannan yunƙurin juyin mulki, inda ya ce sun fafata da sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki tun da safe har zuwa dare, inda kuma ya ce sojojin ƙasar Faransa masu muhimmanci sun taso daga garin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, suna shirin shigowa cikin ƙasar ta Benin domin aikin shara. Ma'ana dai za su shigowa ne su kakkaɓe duk wasu abubuwa wanda suka yi saura, yadda ya jaddada a cikin bayanin nashi. Ya ce bayan dakarun sojojin ƙasar Benin sun kammala wannan aiki, shugaban sojojin Faransa na musamman suna nan shigowa cikin ƙasar. Abin da ya sa muka ce ya sharara ma 'yan ƙasar ƙarya, kowa ya san dakarun sojojin ƙasar Faransa sun jima a cikin ƙasar Benin, amma yanzu ne suke nuna cewa wai sojojin za su shigowa cikin ƙasar ta Benin domin kakkaɓe duk sauran wani aiki wanda ba a ida ba. To me ya kawo dakarun ƙasar Faransa bayan kun ce kun kammala duk wani aiki, to me za su zowa su yi? Amma ya tabbatar da cewa dakarun sojojin ƙasar Faransa na musamman suna nan shigowa cikin ƙasar ta Benin. Dangane da wannan al'amarin, akwai wani bincike wanda aka yi wanda shahararren ɗan jaridan nan Mohammed Ataka ya yi ƙarin bayani dangane da wannan al'amari. Kuma idan kuka saurari wannan bayanin nashi, za ku lura da kyau cewa akwai alaƙa tsakanin wannan kudeta ta ƙasar Benin da abin da yake faɗa. Ya tabbatar da cewa wannan yunƙurin juyin mulki wani shiri ne na ƙoƙarin girgiza ko ƙoƙarin kakkaɓe sojojin ƙasashen AES, wanda ana shirya wani babban shiri ne a ƙasar ta Benin domin kawo cikas akan tafiyar ƙasashen AES. Sai ku gyara zama ku saurari cikakken rahoton Mohammed Ataka dangane da wannan al'amarin. Al'amari ne wanda gaskiya ya kamata shugabannin ƙasashen Afirka su ankara da irin halin da ake ciki dangane da wannan al'amari. Wannan shiri ne ake yi, wani babban shiri domin kawo cikas a cikin tafiyar ƙasashen AES. An ga sun ɗauko tafiya mai kawo sauyi, mai tare da ci gaba sosai, tare da haɗin gwiwa. Yanzu ana so a bi duk wasu hanyoyi wanda za a kawo matsala a cikin wannan tafiya. Bari dai in bar ku da Mohammed Ataka, za ku saurari binciken da wasu masana suka gudanar dangane da wannan juyin mulki na ƙasar Benin da alaƙar da yake da ƙasashen AES. A sha saurare lafiya.
Jama'a, al'amarin juyin mulki na ƙasar Benin a kwanakin nan da suka wuce kamun a yi shi, an binciko, an gani, waton mako 4 a arewacin nan ƙasar waton Benin, musamman an ga waton motsin sojoji. In aka ce motsin sojoji, yawanci dai na Faransa ne, su ne aka gani yau da mako 4 a nan arewacin ƙasar Benin, a wannan filin jirgin da shugaban ƙasa ya faɗi a Turu da Kandi da kuma wani da ake ce ma Bibusu. Helicopter, wato helicopter, jirgi mai dira angulu guda biyu na ƙasar Faransa da guda uku waɗanda ba a samu lambar su ba, ba a san na ina ne ba, amma dai su ma sun zo suna ta zagaye a wannan wurin. To wannan abin duka ya abku musamman a magamar ƙasashen nan namu guda uku na AES, wani wuri da ake cewa Park da W. A Nuwamba 10 ga watan Nuwamba, watan jiya kenan, aka gane su suna jawagi, suna su je su je su zo, suna ta jawagi. A ƙarshen watan jiya an binciko kuma an gano motoci pickup guda 12 sun huto daga waton garin Kandi za su tafiya Libusu, suna ɗauke da makamai.
Da kuma sojoji masu launin Turawa da launin Larabawa da Afirka baka fata. Wannan duka da aka ɗauke su, wannan sojoji sun tafi, za a kai su ne a wannan magamar ƙasashen namu guda uku, Parc de W, iyakar Mali, Burkina da Niger da Benin, magaman nan ita ce dai. Nan ne aka kwasa aka kai su. Sai a lokacin da aka ɗauke su, sai suka yi dubara, ba a biyo hanya ba wadda za a ganin su sosai, musamman gari wanda ake ce ma Manonville. Manonville 'yan Niger suna da yawa, mutane suna a babban gari ne, suka kewaye ba su bi ta nan ba. To, kwana 2 kafin wannan jirgin na Najeriya da aka ce ya sabka a shekaran jiya a ƙasar Burkina Faso, kwana 2 kafin shi jirgin, an gano da wani jirgi wanda ake ce ma Antonov AN 124, waton na ƙasar Ukraine, amma kuma sojojin ƙasar Faransa ke amfani da shi. Wannan zabgegen jirgin yana kwashe da kaya ne, kaya ne ke ɗauke da su, kuma lambar shi wannan jirgin UR 82008. Jirgi ne wanda aka ganin ya sabka a filin jirgi na Turu kusa da Parakou. Ga waɗanda suka san al'amarin jiragen sojoji, wannan jirgin Antonov jirgi ne wanda asalinsa baya tashi sai da kaya, wato an sa masa kayayyaki masu nauyi, su ne kamar helicopter ko kuma char de combat masu nauyi, ababe dai na kayan yaƙi masu nauyi, su kaɗai ake sa cikin wannan jirgin. Ya sha bamban da wannan jirgin na Najeriya C-130, wanda shi asalinsa ɗaukar sojoji ne, ko kuma ya sako sojoji wanda suke parachutism kamar masu dira angulun nan. Yawa sun sha bamban kenan, ba ƙaramin jirgi ba ne. Yau da 'yan makonni da suka wuce an lura akwai zirga-zirga ta jirgi musamman na ƙasar jiragen ƙasar Faransa a magamar ƙasashe guda uku, Parc de W na ƙasashen nan namu guda uku. Wannan jiragen na ƙasar Faransa jirage ne wanda aikinsu shine leƙen sirri. Idan suka bi samaniyar wannan ƙasashen, musamman magamar ƙasashen nan guda uku, suna iya sauraron duk wata communication, duk wani al'amarin talho na rediyo da sojoji suke da ake, suna iya ɗauka su ji abin da ake faɗi. Jama'a, to kaji wannan abin duka da ake yi a kwanakin nan ba wani abu ba ne illa ana so ne a shirya kawo hari ga ƙasashen nan namu na IS. Shi kuma wannan zirga-zirgar da ake, an gani Faransa tana nan ta kawo mutanenta kuma da haɗin gwiwar 'yan ta'adda na JNIM, wato 'yan ta'adda. Jama'a, ku bincika bisa kan geography. Wani lokaci geography tana da amfani. Wannan jirgin na Najeriya C-130 da aka ce ya sabka a ƙasar Burkina Faso a Bobo Dioulasso, jirgi ne da ya tashi daga Lagos a ranar Litinin ƙarfe 7 da minti 25. Inda zaya ba a faɗa ma kowa ba, inda kowa bai san inda zaya ba, amma da tashin shi sai aka ga ya nufi waton babban dutsen nan na ƙasar Benin wanda ake cewa Mont Kufe a ƙasar Benin. Amma idan aka ɗauki karti aka dudduba, ba hanya, ba hujja a ce wanga jirgi zai tashi ya bi ta ƙasar Burkina, ya bi sananin samaniya Burkina Faso. Babu hujja, kuma babu kartikin da za ta nuna cewa menene yasa ya bi a can, akwai inda ya kamata ya bi. Wannan duka ababe ne wanda suke nuna cewa ana nan an gama kai, musamman da Najeriya da Benin, Faransa ta zo ta mana ɓanna, ta yi amfani da 'yan uwanmu. Shi shugaban ƙasar Faransa bai taɓa ɓoya ba. Wannan kudetakin da aka yi a Benin ya ba wato Macron hanya ne, ya ba Macron dama ya ida zamansa a nan.
Lokacin da muka kore su, ai da muka kore su ce musu muka yi su bi ta ƙasa, musamman ta Chadi. Ba mu ce musu ba su bi ta ƙasar Benin, saboda ƙasar Benin suka so su shigo. Muka ce a'a, sai dai a bi ta ƙasar Chadi. Wato duk da haka da suka bi ta ƙasar Chadin, shine shugaban ƙasa ma ya faɗi dazu, a wayi gari sai aka gansu sun komo a nan ƙasar Benin. Suka kewayo suka komo. Shugaban ƙasarmu ya faɗi dukkansu waɗanda muka kora daga nan Nijar, a yanzu da muke magana shugaban ƙasa ce suna nan ƙasar Benin. To a yau da su ne aka yi amfani aka kashe bayan Allah 'yan ƙasar Benin, da su aka yi amfani a yau aka zamanar da shi waton Patrice Talon. Patrice Talon duk abin da Faransa ta ce yi zai yi. Tinubu duk abin da Faransa ta ce yi zai yi. Shugaban ƙasarmu ya taba faɗi. Idan kuka koma baya kaɗan za ku gani abin da Abdurrahman Tchiani ke faɗi ba almara ba ne. Komin nisan jifa ƙasa zata. Ya faɗi kuma mun fara gani abin da ya faɗi bisa kan Tinubu da Talon, gaya a yau mun fara ganinsa. Labari ɗaya ne a wannan mako. To kashi. Abin da nake so in fara da shi na farko, ku gafarce ni saboda muryar ƙungiyar da take a nan dai Amurka, wanda suka san jihar da muke ciki, mu a kwanakin nan duka cikin kankara muke, wato sanyin ne ya kai inda ya kai. Mu kuma da aka haifa cikin zafi, kun san sai da shahi mai zafi. Jama'a, al'umma haɗin gwiwar ƙasashen Confederation ta AES. Filin tokaji zan fara shi da kira zuwa gare ku domin mu tashi tsaye, mu koma ga wannan abin da muke yi, wanda kulliyomu muke ci gaba da yi, alkunutu da roƙon Allah. A cikin makon nan, Pripalo, waton an nuna mana ƙiri-ƙiri ana so a yi yaƙi da mu, musamman haɗin gwiwar ƙasashen ECOWAS CEDEAO tare da makirtattun da suke tare da ita wanda suka ɗarme mata gindi, su ne Faransa, suna so su kawo ma AES hari, wannan bisa ƙulle-ƙullen da aka yi a kwanakin nan. Ga dukkan wanda ya kallon labaru a cikin kwanakin nan, ya san da wannan abu ƙulle-ƙulle ne aka yi. Ana so a yi amfani da wannan juyin mulki wai na ƙasar Benin, wanda shi ne dama ake nema a samu hanya, a samu hanyar budewa a shigo a tada mana hankali. Saboda tuntuni shugabannin ƙasashen nan guda biyu makwabtanmu, kun san duk abin da suke, abin da Faransa ta ce su yi shi ne za su yi. Duk abin da Faransa ta ce ma Tinubu ya yi zai yi. Duk abin da Faransa ta ce ma Patrice Talon ya yi zai yi. Juyin mulki aka so a yi, ba a samu nasara ba. Yanzu aka yi amfani da wannan juyin mulkin da aka yi amfani da shi, sai aka tashi aka yi kulle-kulle. Kulle-kulle har ya kai inda a yau gamu muna ja in ja, muna gardama tsakaninmu da mu Najeriya, mu AES. Jirgin sama na sojojin sama na Najeriya, Hercules C-130. Zan dawo bisa kan wannan al'amari nasa, saboda ba abin da ba mu ji ba, ba abin da mutanen Najeriya ba su faɗi ba, musamman 'yan gwagwarmaya wanda suke goyon bayan Tinubu, bisa cewar wai an kama jirgin Najeriya ba a cikin ka'ida ba, ana iya Najeriya tana iya mamaye ƙasashen nan guda uku a cikin minti 3. Ina wane mutum in ji mutuwa? Ba na shiga cikin wannan, ba zan shiga ba, ba shi ba ne ma'anar shafi na na yau na tokashi, shiri na na tokashi nake son ci. Burkina Faso ita ce ƙasa a yau wadda ake so a samu A shigo ta kanta a dagargaje ta. Idan aka samu Nijar kenan an hana ta shiga ko ina, an rufe mana hanya. Wannan shine aka yi. Juyin mulki Faransa ce da hannunta. Abin baƙin ciki a nan shine, shi dai ina ji abokina ɗan gwagwarmaya Alhaji Abubakar Musa ya yi magana. Abin da Najeriya ta yi, abin da Tinubu ya yi bai cancanta ba. Ko da yake wasu sukan ce wai dokar ECOWAS ta ba da izini wata ƙasa ta tashi ta taimaka ma wata ƙasa in tana cikin yaƙi. Wani yaƙi ne ake yi a Benin wanda zai sa har a ɗauko jirage a zo a kashe 'yan ƙasar Benin? Wani irin yaƙi ne? Ba a yi juyin mulki ba a Gine Bisawo. Shi ne Tinubu bai aika jirgi ba, shi ne Tinubu bai aika sojoji ba, amma sai a ƙasar Benin. Saboda mi? Saboda ƙasar Benin ita ce a yau inda ƙasar Faransa ta girku, ta girku sosai. Shugaban ƙasarmu General Abdurrahman Tchiani ya faɗi, Président de la République, shugaban Révolution ta Niger, ya faɗi a kwanakin nan da suka wuce ma ba da daɗewa ba, ya yi jawabi gaban sojoji na Gaya, sojoji a yankin Dosso kusa da iyaka tsakaninmu da Benin. Wanga abu da muka gani shekaran jiya, sojojin Faransa da suke nan ƙasar Benin, ya faɗe shi a kwanakin nan a gaban sojoji a nan jihar Dosso kusa da Benin. Faransanci ne, amma zan sa shi saboda kusan idan shugaban ƙasarmu ya yi magana, ya san abin da yake nufi kuma ya san abin da yake faɗi, baya fitowa ya magana gaban sojoji haka ba wata hujja.
Peut-être certains diront que nous aimons pointer du doigt les puissances impérialistes, mais c'est une flagrante réalité. Rappelez-vous, à titre d'exemple, quand il s'est agi du retrait des forces françaises de notre territoire, le commandement français, à travers le commandement français, leur autorité politique, ont tenté de nous mettre la pression pour que le repli se fasse à travers un territoire voisin qui est le Bénin. Nous, nous savons quelle est cette intention qui se cache derrière la volonté de se retirer au Bénin à un jet de pierre de notre territoire. Nous avions dit que le retrait des troupes françaises se fera par le territoire tchadien, à travers une grande partie du territoire national, mais pour déboucher sur le territoire tchadien et se diriger là où ils voudront. À notre grande surprise, allez-y vérifier. Aujourd'hui, là où je vous parle, à l'aéroport de Tourou. Tourou est un aéroport dont la piste fait 3300 mètres, 15, 20 kilomètres tout au plus à l'ouest de Parakou. Vous verrez à Tourou, dans le W, dans la Pendjari, l'ensemble des forces que nous avons expulsées par notre territoire et à travers la frontière avec le pays frère du Tchad s'est retrouvé ou se sont retrouvés sur le territoire béninois. Il est temps que ceux qui pensent que nous aimions juste pointer du doigt se réveillent et comprennent la détermination, la volonté de la France à nous déstabiliser. C'est une vérité et nous ne cesserons jamais de le dire. Rien qu'avant-hier, il y a un porte-hélicoptère amphibie qui s'appellerait Tonnerre qui a accosté au port autonome de Cotonou. À bord, c'est des milliers de soldats français. On vous dira que c'est un exercice. Mais combien de ports sont plus appropriés que le port béninois pour conduire ce type d'exercice? Et à ce que je sache, et à date, ça doit être le 10e Débarquement à travers des portes hélicoptères amphibies. Le 7 décembre, il y avait eu un autre et nous les suivons régulièrement. Ils doivent être à leur 10e débarquement à Cotonou.
To kaji, za ku ji shugaban ƙasa da Hausa, za ku sa cikin shirin, ku biyo ni sau da kafa. Abin da ya faɗi a nan na taba faɗin shi. Na gaya muku magana ce yi cewa kulliyomin akan zarge shi da cewa yana zargin ƙasar Turai. Ya ce sai a yi haƙuri, saboda ita gaskiya in ta zo a faɗe ta. Ya faɗi ne akwai jirgin ruwa na sojojin Faransa da ke zuwa har so 10 ya zo a nan wurin tekun Benin, ɗauke da helicopter, ɗauke da kayan aiki. Ya ce a ci gaba da faɗa ake faɗi, amma ya ce in sha Allahu muna biye da su sau da ƙafa, muna biye da ƙasar Faransa. To kashi,